Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Attalili Attagazuti, cece kuce kan malamin Tijjaniyan da ke ambatan sunayen sahabban Shehu Tijjani. Ban fiye son yin magana kan abubuwa da suka shafi addini ba, saboda lamari ne mai buƙatar hujja da kuma taka tsantsan. Amma kasanto komai da muke a duniyan nan bayan addini ne, domin dan mu yi ibada aka halice mu, ya saka wani abin sai an magantu. A yanzu dai abin da ke trending a shafukan sada zumunta shine batun wani malami mai suna Shehu Usman Kusfa da yake fito da karamomin Shehu Tijjani da sauran shehunnai, inda ya zama abin tsokana. Sunayen sabbin shehu da yake ambata irin su Attalili Attagazuti, irin su Bu'izat Albarbari da sauransu, ya saka aka mai da karatun nashi ya zama kamar comedy. Aka yi ta kwaikwayo ana saka hotuna, wasu na aljanu, wasu na abokansu, wasu na 'yan fim da sauransu.
Dan ƙari. Alhamdulillah. Mai tsada. An ga wannan ko? An gan shi? Shi ne ɓalli na tabarman da dubul makatun mabar zawul matun suna shi mutar da nanu ya halwa a cikinta. Ɓallin tabarman da shi Tijjani ya halwa a kanta. Ne kaji a kanta shi Tijjani ya halwa a kanta. Da shi Ibrahim Kawala da zalanu je can Morocco shi ne aka bashi. Ni wanda jini ma aka dan ballan. Ganta, ganta. Ina wannan balli ne na tabarman da shi Tijjani da zalanu ya halwa a kanta. Gudubul makatun kabar zawal matun muna shan Tijjani da zalanu. Akwai shi Ahmad Al-Ashhab Al-Madawi, akwai shi Ahmad At-Talili At-Tagazuti. Radiyallahu anhu. Shi Ahmad At-Talili At-Tagazuti. Faɗa mu ji. Akwai shi Alhaji Ahmad Jarbidu At-Danji. Akwai shi Ahmad Al-Jarandi Al-Fasi. Akwai shi Alhaji Ahmad Al-Halfawi Al-Mikinasi. Akwai shi Ahmad bin Khalid Al-Kuwainini As-Sufi. Akwai shi Al-Muqaddam Ahmad bin Halifatu Al-Jaridi. Shi Ahmad Al-Jaridi kenan radiyallahu anhu. Akwai shi Alhaji Ahmad Al-Humairi. Akwai shi Ahmad Dadushu Al-Musawiyu As-Samguni. Maimaita mu ji. Shi Ahmad Dadushu Al-Musawiyu As-Samguni. Akwai shi Ahmad Al-Ashhab Al-Madawi. Akwai shi Ahmad At-Talili At-Tagazuti. Radiyallahu anhu. Shi Ahmad At-Talili At-Tagazuti. Faɗa mu ji. Akwai shi Alhaji Ahmad Jarbidu At-Danji. Akwai shi Ahmad Al-Jarandi Al-Fasi. Akwai shi Alhaji Ahmad Al-Halfawi Al-Mikinasi. Akwai shi Ahmad bin Khalid Al-Kuwainini As-Sufi. Akwai shi Al-Muqaddam Ahmad bin Halifatu Al-Jaridi. Shi Ahmad Al-Jaridi kenan radiyallahu anhu. Akwai shi Alhaji Ahmad Al-Humairi. Akwai shi Ahmad Dadushu Al-Musawiyu As-Samguni. Maimaita mu ji. Shi Ahmad Dadushu Al-Musawiyu As-Samguni. A shi Alhaji Ali Amilas. To shi na kawo ziyara gidan Shehu Tijjani, sai Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ana shi gyaran huska. Wanzami na shi gyaran huska. Shi ne sai Shehu Tijjani bacin ya ji hulan da rawani. Sai kuma shi Ali Amilas sai ce bari dan sa wannan rawanin samu tabaraki. Da ya haka ya dora a kai. Da ya ji manyan mukamai na zuba mishi, da manyan asararu suna zuba mishi, da manyan ulum suna zuba mishi, manyan anwar suna zuba mishi. Ya ji yawan sun oba ko ce ya shau la ilaha illallah Muhammad la ilaha illallah kaina kaina la ilaha illallah. Ya kasa cirewa, ai ba ta ciru ba. Radal anu ya shiga ihu. Irjani ana gyaran sai ce lafiya mene ce kaina kaina kaina. Irjani ya cire hulan, ya cire rawanin. Shi ta waye ce ka ɗauka kaza? Na manta bariki ne. Ya ce ta ƙara sawa.
Rige-rige. Har zuwa Ashabul Kahfi, su Annabi Isa duk ta gansu. Sai ta ce a sata annashi, a sata ce likafani, a sata annashi, a kai ta wajen Annabi sallama, a ce ta mutu a Madina, a sallan janaza. A kawo ta a cikin annashi, a makara kenan. Sai aka zo aka ce ya Rasulullahi, ga ƴaƴan ta malmata nan mun sun ce ta rasu, za ana suka mata sallah. Ce ta malmata ta rasu, ta malmata eh. To ni mala'ika mutuwa bai zo ya ga ya ce ɗauke ran ta malmata ba. Ya ce ai mala'ika mutuwa bai zo ya gaya min cewa ya ɗauki ran ta malmata ba. Ya rasu ga ta nan, ga sun zo da ta annashi, ga sanan, ga ta nan masallaci. Shikenan ta zo, annabi ya fito. Yana zuwa sai buɗe annashi haka, a ƙwace likafani. Sai ga wata ta ƙwace ta ga. Ta ƙuri tana kallon. Da annabi ce, da an ce kin mutu. Ce ya Rasulullah, na gaji ne da wannan duniya. Shi za nake so kai min kabara. Na san da zarar kai min kabara da niyyar sallan matace, ce ta zo dole lalle za ta mutu. Dalili kenan, amma ba ta mutu ba ne. Yanzu sai ce to tashi, ta tashi ta zauna. Sai ta zama miki addu'a, ki ƙara shekara 20, amma Allah zai mai da ke budurwa ya shekara 15. Kuma ana akwai wanda ke so ne ce ina so. Ta ke addu'a ta kuma budurwa, aka ɗaura mata aure da angonta suka angwance. Akwai shi Ahmad Al-Ashhab Al-Madawi, akwai shi Ahmad At-Talili At-Tagazuti. Shi Ahmad At-Talili At-Tagazuti. Dan ƙari. Alhamdulillah. Akwai mai tsada. An ga wannan ko? An gan shi? Shi ne balle na tabarman da dubul makatun, mabar zawul matun, suna shi mutar da nanu ya halwa a cikinta. Ballin tabarman da shi Tijjani ya halwa a kanta.
Wannan lamari bai yi wa 'yan ɗariƙar da ɗaliban malamin daidai ba, inda suka fito suna ƙalubalantar masu wannan izgilanci ga shehunnan, gami da tsoratar da mutane hatsarin hakan da suke yi a cewarsu.
Jama'a, akwai wata annoba da take so ta faru a ƙasar nan. Akwai wani annoba da yake shirin faruwa a wannan ƙasar. Wai mun san waye kuwa Shehu Tijjani? Kun san girman Shehu Tijjani? Maulana Shehu Usmanu Kusfaya yana karanta, yana lissafa sunayen manya-manyan almajirai a Shehu Tijjani wanda suka yi hidima a wannan ɗarika ta sufanci na hanyar Shehu Tijjani. Amma shine mutane muka ɗauke shi muka mai da shi comedy ko? To na rantse da Allah, na rantse da Allah zai koma mana kuka. Zai koma mana kuka. Wallahi alfarman wa'innan bayin Allah a wajen Allah, wallahi ya fi ƙarfin ka ɗauka sunansu ka riƙa wasa da wannan sunan nasu. Ya fi ƙarfin ka ɗauka sunansu kana izgilanci da shi. Wallahi Allah zai shafe ka. Allah kai almajiran Shehu Tijjani, kun san waye Shehu Tijjani? Jama'a, wai me yasa wai mu 'yan Najeriya komai muke yin shi da daƙiƙanci ne? A kira maka sunan bayin Allah amma ka rasa me za ka yi sai comedy da shi. Ba maza ba mata. Wai kaga wani ɗan iskan ma har irin sound yake sawa, wai kaga yana cewa ka wannan ƙarya ne ko wannan me. Na rantse da Allah mu ba shi haƙuri. Wallahi muna Maulana Shehu Usmanu Kusfa, wallahi muna masu afuwa, muna ba da haƙuri. Ai mana afuwa, ai mana afuwa. Hadara ta Shehu Tijjani muna neman yafiya. Wallahi, wallahi mutane, na rantse da Allah dab duk masifin baya wallahi kaɗan ne. Na rantse muku da Allah. A riƙa taɓa janibin Shehu Tijjani a gani. Wallahi a riƙa taɓa janibin Shehu Tijjani. Muna afuwa, muna neman.
Akwai shi Ahmad Al-Ashhab Al-Madawi, akwai shi Ahmad At-Talili At-Tagazuti. Shi Ahmad At-Talili At-Tagazuti.
أعوذ بالله، بسم الله، ما كان من نعمة فمن الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه آل الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, za mu ɗan yi magana kalma ɗaya ko biyu dai dangane da abin da muka gani yake ta trending a social media, Na karatun da wani shehi daga cikin shehunan ɗariƙar Tijjaniya yayi, yake kiran sunan sahabban Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, sai wasu suka mai da wannan sunayen ya zama abun comedy, ya zama abun izgilanci. Saboda kuma abin da zai baka mamaki, a cikin su har da wanda suke da'awan malantaka, su a tunaninsu malam shi ya kirkiro sunan, babu suna. Su a nasu tunanin kenan, a talili a taga zuti. To a gurguje, babu lokaci, amma za mu zo za mu yi bayanin waɗannan sunaye ɗaya bayan ɗaya, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin mu kai ga wannan, bari mu ba su tsaraba. Rashin sanin sunayen malaman hadisi ko malaman da aka yi su a baya, shi yasa dan ba su da ilimin wannan yasa suke izgilanci da wannan sunayen. Shi yasa muka ɗauko ɗaya daga cikin malamin hadisi, malami ne na hadisi, malami ne na Imamul Bukhari. Kana duba Sahih Bukhari zaka ga sunan wannan malami. Da mu dan ba su satan amsa dan su ji wani irin kalan suna, su ji wannan sunan ba kirkiro shi aka yi ba. Kuma za a gaya muku littafi da inda za ku je ku ga wannan suna. Ga sunan yanda yake: Musaddadu dan Musarhadu dan Musarhadu dan Musarbalu dan Mugarbalu dan Mura'abalu dan Mudarbalu dan Arandalu dan Sarandalu dan Arandalu binu Masiku binu Mustauradu al-Asadi. Kun ji sunan ko? Musaddadu binu Musarhadu binu Musarbalu binu Mugarbalu binu Mura'abalu binu Mudarbalu binu Arandalu binu Sarandalu binu Arandalu binu Masiku binu Mustauradu al-Asadi. Kana duba littafin Sahih Bukhari, kana duba babin, kana duba littafin Sahih Bukhari Kitabul Iman, kana duba babi na 7 a cikin Kitabul Iman, zaka ga babun minal imani an yuhibba li akihi ma yuhibbu li nafsi. Kana duba wannan babin, hadisin farko da zai zo a wannan babin, zaka ga hadisi ne ya ce maka haddasana Musaddadu, haddasana Musaddadu, haddasana Yahaya an Shubatu an Qatada an Anas radiyallahu anhu. To wannan Musaddadun malami ne na Imam al-Bukhari. Za mu ƙara maimaita sunayen wannan, mun nan ba ku satan ansa ne, irin wannan sunayen sun fi 100, kai wallahi sun fi 1000. Amma za mu zo za mu ba wannan, mun nan ba ku satan ansa ne, irin wannan sunayen ga sunan birjib. Za mu zo mu yi bayanin wannan suna na sahabban Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, amma kan wannan ga satan amsa shine muka kawo ga ɗaya daga cikin malamai, malamai ne na hadisi. Kana duba Sahih Bukhari za ga sunansa, kana duba Taqribut Tahzib za ka ga sunan wannan malamin, kana duba Siyar A'lam an-Nubala za ka kai akwai malaman da suka ce wannan sunan yana maganin kunama. In ka rubuta wannan sunaye gabaki ɗaya ka rubuta ka sha, yana maganin cizon kunama. Haka Imam Bukhari ya faɗa, haka Yahya ibn Mu'in ya faɗa. Wannan suna bara mu ƙara maimaitawa: haddasana Musaddadu binu Musarhadu binu Musarbalu binu Mugarbalu binu Mura'abalu binu Mudarbalu binu Arandalu binu Sarandalu binu Arandalu binu Masiku binu Mustawradu binu Al-Asadi. Wannan shine sunayen. Ku koma ku je ku duba. Wannan satan amsa ne, wannan part 1 kenan. Insha Allah ragowan zai biyo baya. Za mu zo mu warware wancan abubuwan da suke faɗa, mu gaya muku menene ma'anan waɗannan sunayen at-talili at-tagazu. Za mu zo mu faɗa. Wanda a cikin malaman hadisi akwai irin su Musa bin Ismail, wanda shi ake ce da shi at-Tabuzaki, at-Tabuzakiyu. Da mu zo duka irin waɗannan malaman za mu fita. Wannan ya nuna ma ba su san ma ilimin hadisi ba, ba su san rijalai na littafin hadisi ba. Wannan ce ya ja musu wannan rashin sanin rijalai na hadisi. To amma za mu fito a cikin, ba wani wahala, a cikin Bukhari da Muslim ba za mu wuce wannan ba. Za mu ɗauko ɗaya ɗaya daga cikin rijalan mu gaggaya muku sunansu, irin waɗannan sunayen da kuke wa dariya. Wannan shine a taƙaice.
Su kuma malaman Izala dama abin nema ne ya samu, domin sun daɗe suna da'awar ɗariƙar ta Tijjaniya da tatsuniyoyi gami da tsoratarwa aka gina ta ba da hujja ba, inda suka yi cakan malamin da masu kare shi.
Yanzu na ga wani a social media bayan ya fito ya yi kumfar baki, yanzu sahabban Shehu Tijjani, kalmar sahabbai ma tun daga kan Abubakar har kawo ƙarshen wanda za a haifa cikin malaman musulunci baya daga cikin istilahin musulunci ka cewa almajiransa sahabbai, saboda girmamawa annabi. Almajiran annabi ne kaɗai ake kiransu da me? Sahabbai. Amma almajiran kowane malami sunansu almajiransa. Na manzo Allah ne kaɗai ake kiransu da suna me? Sahabbansa.
Abin da muke faɗa kullum, Allah yana daɗa nunawa, yana daɗa matsar bakinsu da kansu suna faɗa. Shi Shehu Tijjani sun naɗa shi ne kishiya ga annabi, ɗan takara tare da annabi. Duk abin da annabi yake da shi sai an masa. Da haka yau sun fito hankalinsu a tashi, yanzu sahabban Shehu Tijjani, yanzu kaza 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 kaza. A lokacin duk wanda suka fito suna wannan kumfar bakin an taɓa sahabban Shehu Tijjani, ba fa zagin su ba aka yi ba, sunayen kawai ake maimaitawa. Ba mu ce daidai bane, ba mu ce ba daidai bane, amma suna aka maimaita. Amma 'yan Shi'a Abubakar suke kundumawa ashar, Umar suke kundumawa ashar, ashar na tsaman nama, Aisha suke kundumawa ashar. Ba mu taɓa ganin wanda ya fito ya fusata ya ce an zagi sahabban annabi, an zagi matan annabi ba, kar Allah ya fushi da mu. Ba mu taɓa gani ba a cikinsu. Waɗanda dai muka gansu yanzu suna kumfar bakin kare sahabban Shehu Tijjanin. To abin da ya fi wannan muni shine kalmar shirka da take biyo baya. Wani da na gani bayan duk ya gama wannan kumfar bakin, waya ƙarshe kuma Shehu mun tuba, wata musiba za ta faru, Shehu mun tuba. Shirka ƙarara. Ko annabi ba a cewa annabi mun tuba. Wa ake cewa mun tuba? Allah. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusiru ala ma fa'alu hum ya'lamun. Ubangiji yace muminan ƙwarai sune waɗanda in suka aikata alfasha ko suka zalunci kansu sai su tuna Allah, sai su nemi gafarar zunubansu, domin sun san babu mai gafarar zunubi sai wa? Sai Allah. Sai Allah. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Da ka tubu ila Allah ake cewa, amma ba wani Allah ba. Ko sahabbai lokacin annabi yana raye, Allah ya ce in kun yi laifi da za ku zo gaban annabi ku roƙi gafarar Allah, shi ma annabin ya roƙa muku. Ba a ce ku roƙi gafarar annabi ba. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahumur rasul. Ba a ce ba wastaghfarul rasula ba. Ba a cewa annabi gafarta mana, ballantana shehu, ballantana ballantana, ba a faɗa. Allah ne kaɗai mai gafara. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mai gafarta zunubi sai Allah subhanahu wata'ala. Ko annabi aka yi wa laifi, in dai abin da ya shafi addini ne, ba wai haƙƙinsa shi a karan kansa ka taɓa wani abu nasa ba, to Allah kake roƙa ya gafarta maka, shi Allah sai ya gafarta.
Ga wai wani malami da ake kiran shi wai a talili a tagazuti. Ka san nisa nake jin shi, na kai kwana kunna sauraron shi. Duba mutane, barin ga kuna neman dan Tijaniya kwararre na gaskiya wanda ba munafiki ba, to ku je wurin at-talili at-tagazuti. Wallahi dan dari kan gaske kenan. Duk abin da yake faɗin na Tijaniya kenan. Wallahi ba comedy bane. Kaga wani suna son comedy ne, ba comedy bane. Tijaniyanci kenan. Sauran munafukai ne. Ku ga da yake nan tijaniyanci kenan. Bai shakka mu yana faɗi abin da ke cikin littafin, amma sauran suna tsoron mu. Akwai wallahi da yawa na shakka mu. Ba haka aka faɗi ba, haka ne. Ba haka shi shan wai ba, wani ma shi ya ce wallahi, wani shi zai ce kamar wallahi mutanen ga Shehu Ibrahim ya saya da ku kiyama. Wani kiyama Shehu Ibrahim ya saya da su? Kai jahili ne, suna karanta maka abin da Shehu Ibrahim ya yi. Jahili. Kun ga shi sa muke ce muku mutane da yawa ba 'yan darika bane, 'yan shirme ne. Da kaga wani wai yana tijaniyanci da an baro layi guda cikin Jawahirul Ma'ani sheji tsoro. Yanzu ga ataga zuti. A talili a taga zuti. In ya baro guda hankalinsu ya tashi, har suna comedy da shi. In ji wani wai a talili a taga zuti wai mahaukaci ne. Shi na yi dariya. Shi na ce kaga maganan ba maganan shi bane. Dan da ke zagin shi wai mahaukaci ne. Shi na ce subhanallah. In ka zagi a talili a taga zuti saboda abin da ya karanta cikin littafin Jawahirul Ma'ani da cewa mahaukaci ne, Shehu Tijjani ka zagi. Ba magana a talili bane, ba magana a taga, ba magana a daddoshi bane. Kan jan shiga wurin ba ta lokaci. Kai ne.
Shi mu da shi ne yanzu insha Allah a Talili a Tagazuti. Ku kawo min recording sun shi dewa. Don abin da yasa za mu ta kawo maganan shi ne, shan mu buɗe littafi shi ya fassara cikin maganan kowa ya gani. Jahilai. Ku je wurin Talili ku yi karatu. Duk wani maluman dariga ku je wurin Talili ku yi karatu. A Tagazuti. Jika Shehu na gan shi ma ya baro ya fi da wani tabarma, wai tabarman da Shehu Tijani ya yi halwa kai kenan. Sannan kuma ya kawo ruwa, ya ce wanga rijiyar Shehu Tijani kenan an nema. A kuna son wasa ne yanzu kuke gudu mutane mun jira an nema. Eh wallahi mutanen nan Tijaniyanci kenan, ina jin daɗin shi. A Talili kaga bari gobe ma kawo sabo, mu muna son mu ji. To bai Allah.
Inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'uhu, shaytan ne kawai yake tsoratar da waliyansa. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Allah ce kar ku ji tsoron su. Jafar ya ce wallahi na hijin tsoron tsumma bisa hayya, ni kan fitratallahi allati fatara nasa alaiha, halittar da Allah ya mutane, wallahi ni na hijin tsoron hawawa hawawa dai wannan da wa'annan suna wa'annan abubuwa kake cewa ai hankali bala'i za su ka da an taɓe su, to wallahi ni na hijin tsoron hawawa da su ba su komi. Ga mu a jamhuriyar Nijar a faɗa musu in su iya wani abu su shahi mu, su fara daga gidana su shahi. Kawai mu na Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, in kana kabura alaikum maqami wa tazkiri bi ayati Allah. Allah ya ce, Annabi Nuhu ya ce in kuna ganin kamar wa'azin da nake muku gumakanku da waliyanku suna tasiri, fa ajmi'u amrakum, ku tattara al'amuranku duka, wa shuraka'akum da waliyanku duk, wato wanda za su in kana kabura alaikum maqami wa tazkiri bi ayati Allah fa ala Allah tawakkaltu. Nuhu ya ce ga Allah ne dogara. Fa ajmi'u amrakum sum wa shuraka'akum summa la yakun amrukum alaikum gummatan summa qadu ilayya wala tunzirun. Duk abin da kuka ku kashe ni inji Nuhu. Saboda haka kai ma bai wada haka in sun cika, in dai su waliyan na shedan, tataccen waliye na shedan sun cika waliyan shedan su shahi Nijar, a jamhuriyar Nijar na wada haka, kuma a Tawa su shahi Tawa, komi ba su iya yi ba. Wanda ma ya dariya su hasali sai ya samu lada. Ba gani yadda aka sanya su shuraka alillah, ba gani ranan wani haka kawai ya tashi ya ce wani wali zai tashi gaba Allah ya ce ma Allah wallahi sai an yi bala'i, wai gaba Allah wai wali na saboda ba a sa almajiran shi ba, sai an yi bala'i, zan ƙone aljanna in kaceceke, in ƙone wuta in wace aljanna in ga wanda za a sawa. A cikin duniya ya kuɗi hakan ga duk wannan shigantaka da kuke ma Allah, wallahi tun da ba ku ji kumya Allah ba, wallahi ba mu jin kumya ku, kuma sai Allah ya ba mu lada. Mu muna wajen Allah subhanahu wataala, muna wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala'iku ma Allah ya ce wa may yaqul minhum inni ilahun min dunillah fa zalika najzihi jahannam. Don mala'ikan da ya ce shi Allah na, Allah ya ce sai na kuna mala'ika. Haba kawai ku dami mutane, ko karatu ma ba ku iya ba, duk na ji karatunku, wallahi duk na ji karatunku. In kuna so a zo fada sarkin Kano, fada biya akwai Kano, to kar a zo ta ahli sunna, a zo ta dan dariƙan nan, a zo a zamna, wallahi kwai yi karatu gabana, ku dai masu karatun nan wallahi sai kun hadu, wallahi. Har ku dami mutane kuna amshe ma Allah aiki ne, miye za su yi wani tasiri gare su? Allah ya aiko su ne, Allah ya kire suna su alkur'ani. Wa ya aiko mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Shike kawai shike na kusa sai muta duniya ta siki wa'annan tabi wannan banzaye, ba sa amfani, ba sa wa agana, ba su cutarwa, komi ba su iya ba, babu abin da sun ka ba su iya komi ba, kuma da an taba su ba a komi sai dai a samu lada wallahi. Saboda shuraka alillahi ne, kuma Allah na da kishi, shina sa a walakita su. In ka walakita sai Allah ya baka lada, saboda shedanu ne, waliyan shedan na duk shedan waliyan da ya ce ya cika waliyi na shedan cikakke, Allah ya ce fadara'u an anfusikum wal mauta in kuntum sadiqina. Da me suka yarda sun ka mutu? Da me suka yarda sun ka mutu? In sun cika waliyai tataci na shedan, tataccen shedanni, shedanu na waliyai da shehin ne, duk shehin da ya cika shehi tatacce kashe rashin mutu. Haba amwatun, matattu kawai ba su amfanin komi, kuma Allah bai zo su ba, suna cikin lebarorin da Allah ya ce su yi mai bauta. To waje wani irin bai kuke son mu yi musu? Saboda haka yadda ku ji kumya Allah kuna walakaitar da Allah da manzon shi, wallahi wallahi duk ko ina kake a duniya in ka taba Allah da manzo ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka amshi ma Allah aiki ne, wallahi ko ina kake, in kai in mai iko ne, in kai galoli tun daga kanka wallahi har ka cinanka, wallahi ni dai ka tambaya a jamhuriyar Nijar, ka tambaye ni ta, wallahi kana taba Allah ka taba addini, wallahi ko cikin taro mital ake ana renan, wallahi ko shugaban kasa na ricin Allah, ko in tashi in tahiya ta in ba za a bari yi magana ba, wallahi ko yi magana dan ba ta yiwa ka taba wannan, ka taba addini bisa ga abin da na sani kuma in.